Masu saurare, Auwal Ahmad Janyau ke fatan kun waye gari lafiya. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa ƙasar China ta ce za ta yi yaƙi da harajin Amurka yayin da ƙasashen biyu ke dab da afkawa yaƙin kasuwanci tsakaninsu. Iran ta tabbatar da cewa za ta tattauna da Amurka a ranar Asabar. A Najeriya, ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam ta Amnesty International ta yi Allah wadde da abin da ya faru da masu zanga-zanga a Abuja da Fatakwal.
Mutane sun fito cikin zaman lafiya da lumana domin su bayyana ra'ayinsu, an nuna musu ƙarfi. Wannan abun kunya ne, muna Allah wadai da shi. Ba za a samu zaman lafiya a ƙasa ba har sai mutane suna da 'yanci da za su bayyana ra'ayinsu akan yadda ake mulkin su.
Yayin da dangantaka ke ƙara tsami tsakanin Algeria da ƙasashen AES na Sahel, masana na ganin babbar barazana ce ga tsaron yankin na Sahel.
Ana iya cewa wannan abubuwan da suka faru abun asha ne ga Sahel, abun asha ne ga tsaron yankin. Ana iya cewa wani abu ne wanda ke na kuma baya ba ɗan ƙarami ba.
To a Ghana za mu ji matakin da gwamnatin ƙasar ta ɗauka na ta saƙiyar 'yan ƙasashen waje idan har an kama su da aikata miyagun laifuka, amma da farko ga labaran duniya. Ƙasar China ta ce za ta yaƙi da harajin Amurka har zuwa ƙarshe a daidai lokacin da ƙasashen biyu mafi ƙarfin tattalin arziki a duniya ke dab da afkawa yaƙin kasuwanci tsakaninsu. Beijing ta zargi Washington da cin zarafinta bayan da shugaba Trump ya ce zai sanya ƙarin haraji na kashi 50 cikin 100 kan kayayyakin China idan har Beijing bata janye harajinta na ramuwar gayya ba. Mr. Trump ya ce babu wata tattaunawa da zai yi da China. Cinikayya dai tsakanin ƙasashen biyu ta zarta dala biliyan 600 a shekara. Shugaban Amurka kuma ya ce ba shi da wani shiri na dakatar da harajin duk da faɗuwar darajar hannayen jari a duniya. Iran ta tabbatar da kalaman Trump cewa za ta tattauna da Amurka ranar Asabar game da batun shirinta na nukiliya. Sai dai kuma gwamnatin Iran ɗin ta ce tattaunawar ba za ta kasance ta gaba da gaba ba, saɓanin ikirarin Trump. Ma'aikatar harkokin wajen Iran ta ce za a yi tattaunawar ne a Oman, tattaunawar da za ta kasance zakaran gwajin dafi. Tuni dai Mr. Trump ya yi gargaɗi ga Iran cewa idan tattaunawar ta ranar Asabar ta gagara, to Iran ɗin tana cikin hatsari.
President Trump clearly wants to avoid a war. So does Iran.
Wakilar BBC ta ce hakan ya nuna shugaba Trump na son kaucewa yaƙi, haka ma Iran. A yau Talata ne dai Rasha da China da Iran za su yi wata tattaunawa ta tuntuɓar juna a birnin Moscow. Hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce Amurka ta shawarce ta game da niyyar kawo ƙarshen bayar da tallafin abincin gaggawa ga ƙasashe 14. Hukumar ta bayyana damuwarta tana mai cewa hakan tamkar hukuncin kisa ne ga miliyoyin mutane da ke fuskantar matsananciyar yunwa. Majiyoyin agaji sun ce ƙasashen da abin ya shafa sun haɗa da Afghanistan da Yemen da Somalia da kuma Siriya. A cikin watan Janairu, shugaba Trump ya sanar da dakatar da ba da tallafi na ƙasashen waje na tsawon wata 3, har sai gwamnatinsa ta kammala nazari a kai, kuma a ranar 20 ga Afrilu wa'adin zai kawo ƙarshe. To kuna shan labaran duniyan ne daga sashen Hausa na BBC. Wani rahoto ya nuna cewa adadin hukuncin kisa da aka zartar a duniya ya kai matakin ƙololuwa a kusan shekaru 10. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam ta Amnesty International ta ce sama da mutum 1,500 ne aka zartarwa hukuncin kisa a 2024.
In their report just published, Iran, Iraq and Saudi Arabia together.
Wakilin BBC ya ce a rahoton wanda aka wallafa an zartar da hukuncin kisan ne kusan 90 a ƙasashen Iran da Iraki da Saudiya. Sai dai rahoton bai hada da dubban mutanen da aka yi imanin an kashe a China ba, wadda aka bayyana a matsayin wadda ke kan gaba wajen aiwatar da hukuncin kisan a duniya. Wani ɓangaren siyasa a Sudan ta Kudu da ke goyon bayan mataimakin shugaban ƙasar Riek Machar ya gargaɗi magoya bayansa da su yi taka tsantsan bayan sojoji sun umarce su da kada su ɗauki makamai a bainar jama'a. Sanarwar sojojin ta kuma umarci dakarun da ke biyayya ga mataimakin shugaban ƙasar da su gabatar da kansu ga ofisoshin gwamnati ko kuma barikin soji. Kama Mr. Machar dai a makon da ya gabata ya ƙara jefa Sudan ta Kudu cikin barazanar fuskantar wani tashin hankali bayan rugujewar yarjejeniyar raba madafun iko ta 2018. Masu shiga tsakani na Tarayyar Afirka sun isa Juba a makon da ya gabata don tattauna da shugaba Salva Kiir. To labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
Madalla, kamar yadda watakila kuka ji tun a labaran duniya, ma'aikatar kasuwanci ta China ta ce za ta yaƙi matakin Amurka na ƙaƙaba mata haraji, lamarin da ke alamta shiga babbar hamayyar kasuwanci tsakanin ƙasashen biyu masu ƙarfin tattalin arziki. Beijing ta zargi Washington da musguna mata bayan shugaba Trump ya ce zai ƙara ƙaƙaba harajin kashi 50 a kan China idan har Beijing ɗin bata janye shirinta na ƙaddamar da ramuwa kan Amurka ba. Mr. Trump ya kuma ce babu wani batun hawa teburin tattaunawa da China. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Ƙasashen biyu suna hada-hadar kasuwancin da ta zarce ta dala biliyan 600 a kowace shekara tsakaninsu. Shugaba Trump ya ce babu waiwaye wajen aiwatar da ƙarin haraji ga ƙasashen duniya duk da yadda matakin ya janyo faɗuwar darajar hannayen jari a kasuwannin duniya. A wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta a jiya Litinin, shugaban Amurkan ya nemi China ta janye aniyarta ta ɗaukar matakin ramuwa akan Amurkan. Ya ce ya baiwa China zuwa yau Talata ta sanar da janye shirin nata na ramuwa ko kuma ya ƙara yawan harajin da ya sanya mata da wani sabo na kashi 50. A martanin da China ta mayar, ofishin jakadancin ta da ke Amurka ya ce Beijing za ta yi tsayin daka domin kare 'yancinta da kuma tabbatar da ta kwaci duk wani haƙƙi da take da shi. Idan har barazanar da shugaba Trump ya yi ta tabbata, harajin da Amurka ta sanya wa kayan China zai kai kashi 104, saboda a watan Maris ta sanya mata kashi 20, sai kashi 34 da aka sanya a makon jiya, ga kuma wani kashi 50 da shugaba Trump ya barazanar ƙaƙaba mata. Yanzu haka dai akwai fargabar cewa wannan dabbarwa za ta tunzura hamayyar kasuwanci mai tsanani tsakanin manyan ƙasashen duniya masu ƙarfin tattalin arziki.
Rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar. To a Najeriya, ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam ta Amnesty International ta bayyana damuwa da kuma Allah wadde kan yadda aka tarwatsa masu zanga-zanga a Abuja da Fatakwal. Zanga-zangar ta wata ƙungiyar Take It Back da ta jagoranta ta bazu zuwa wasu manyan biranen Najeriya da suka hada da Abuja da Legas da Fatakwal duk da gargaɗin 'yan sanda. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama wato ta yi kira ga gwamnatin Najeriya ta kaucewa shiga haƙƙin jama'a na gudanar da zanga-zanga kan abubuwan da suke ganin ya kamata a yi gyara a kansu. Malam Isa Sanusi shine daraktan ƙungiyar a Najeriya, ga kuma ƙarin bayanin da ya min.
Mun samu bayanai da suke nuna cewa an kama wasu jagorori na ita wannan zanga-zanga da wasu waɗanda suka yi fice a cikinta. Muna da labari an kama wasu an tsare su, amma dai muna ci gaba da ƙoƙarin mu tantance. To amma mun samu labarin an buga tear gas, an doki mutane, an ji wa 'yan jarida rauni a Port Harcourt. Wannan abun kunya ne kuma abun takaici ne. Mutane sun fito cikin zaman lafiya da lumana domin su bayyana ra'ayinsu, amma kuma an nuna musu ƙarfi, an nuna musu cewa ba doka ake bi ba, kawai abin da aka ga dama ake yi. Wannan abun kunya ne kuma muna Allah wadai da shi, domin mun yi imani cewa ba za a samu zaman lafiya a ƙasa ba har sai mutane suna da 'yanci da dama da za su bayyana ra'ayinsu akan yadda ake mulkinsu da abin da ya musu daɗi da abin da bai musu daɗi ba.
To amma ba kwa la'akari da gargaɗin da jami'an tsaro suka yi tun kafin su waɗannan masu zanga-zanga su fito?
To ai jami'an tsaro gargaɗin da suka yi na tsoratarwa ne kuma wanda yake ya saɓa wa doka. Domin 'yanci ne na mutane su fito su yi zanga-zanga cikin lumana da kwanciyar hankali. Ba makami suka ɗauka ba, ba cewa suka yi za su fito da adda da wuƙaƙe ba, a'a, cewa suka yi za su fito hannunsu ko reza ba wanda yake da ita a hannunsa. To me yasa za a musu gargaɗi? Ai wannan gargaɗin kawai ƙoƙari ne na a tsorata mutane a hana su fitowa su bayyana albarkacin bakinsu. Kuma shi tsarin demokradiyya tsari ne wanda ya ba da wannan damar, ba wai wani ne ya ƙirƙiro ba. Tsari ne wanda yake baiwa mai mulki dama ya faɗi abin da yake so, wanda ake mulkarsa ma an ba shi dama ya faɗi abin da yake so. Kullum sai an kashe mutane, ƙauyuka kullum sai an kashe mutane, an sace mutane, wani dalilan tsaro za su bayar?
Duk wanda zai zanga-zanga ai yana da damar, kamar akwai doka da sai ya nemi kila izinin su jami'an tsaro.
A'a, wannan magana ce ta da akwai gyara da aka yi wannan an masana shari'a sun fito sun bayyana baya daga cikin doka. Baka buƙatar izinin kowa ka yi zanga-zanga a cikin Najeriya.
To amma ya kuke kallon irin wannan matsala a Najeriya, musamman idan mutane sun fito kuma su ta arangama da jami'an tsaro?
Baka buƙatar izinin kowa.
To wannan abin da yake faruwa a kullum ana muzantawa da munana zanga-zanga, ana nuna kamar bala'i ce. Alhali ga 'yan fashi na daji, ga 'yan bindiga sun hana ƙasa sakewa. To sai ka yi mamaki, to me ake so mutane su yi? Kawai mutane sai su rufe kansu a ɗaki kenan kawai, in abu bai musu daɗi ba su yi kuka, sai na nan su kwanta sun zama kamar bayi kenan. Wannan abin da ake yi na muzanta zanga-zanga da da ta kamar wani haramun abu ne da zai yi illa ga tsarin demokradiyya, kuma abu ne da ba a yin sa sai inda ake mulki na zalunci da danniya. Ba mulkin sarauta ake a Najeriya ba, ba mulkin danniya ake yi ba, mutane ne suke zaɓen shugabanninsu. To idan har mutane ka yadda cewar suna su ne suka zaɓe ka, to me zai hana kuma idan suna da ƙorafi ka saurare su? Wannan shine ita zanga-zanga ba wai wani abu ne mai muni ba, kamata ya yi a ƙarfafa wa mutane masu fito su yi zanga-zanga idan suna da matsala.
Malam Isa Sanusi kenan, daraktan ƙungiyar Amnesty International a Najeriya. To a jihar Zamfara da ke yankin arewa maso yammacin Najeriya, wasu rahotanni na cewa 'yan sa kai sun yi nasarar kashe barayin daji da dama tare da ƙwace babura. Wannan lamari ya faru ne bayan wani kwanton ɓauna da 'yan sa kai ɗin suka yi wa 'yan bindigar a yankin Ɗan Sadau da ke cikin ƙaramar hukumar Maru a jihar ta Zamfara. Manir Sani Firagirke wani mai bincike ne kan ayyukan barayin daji a jihar ta Zamfara, ga kuma ƙarin bayanin da yi wa Abdu Halilu.
A garin Malele da ke yankin Ɗan Sadau, ƙaramar hukumar Maru, inda Allah ya ba da sa'a wannan dakaru na CPG, Community Protection Guard, da kuma vigilante da 'yan sa kai suka kwanta mu waɗannan ɓarayin a tsakanin ƙauyen Mai Tukunya zuwa Malele, kuma sun yi nasarar kashe waɗannan ɓarayin dajin da dama a wannan gurin.
Kamar zuwa yanzu an samu adadin yawan mutanen da suka rasa rayukansu a cikin wannan ba ta kashi?
An samu gawan mutum huɗu reres, amma galibi waɗanda aka kashe ɗin su ɓarayin sukan ɗauke su tafi da su, aƙalla sun kashe sama da guda 20, tunda ba barin gawawwakin suke yi ba, don an kashe musu suna ɗauka su gudu da su ne. Saboda da kwai 'yan gari, wasu su 'yan gari ne an san su, wasu kuma informers nasu ne, shi yasa ba su bari a gurin.
Kamar wani irin kayayyaki ne suka karɓo daga hannun barayin dajin?
To galibi dai barayi makaman da suke tafiya da shi AK-47 ne, sai kuma mashina, mashinan kuma ko dai ya zama Honda wanda aka fi sani da Boko Haram kenan, ko kuma ire-irensu. To su ne dai suke amfani da su a wajen kai hare-hare.
Kama akwai wasu da aka sani daga cikin gaggan barayin da aka kashe a cikin wannan batkashi?
A har yanzu ba mu samu sunayen manyan barayin da aka kashe a wannan aron gama ba. Saboda ba kasafai a rana ɗaya ko biyu ake iya samun sunayen waɗannan ɓarayin ba, sai daga baya sannan bayan tattara bayanan sirri sannan za ka ji sunayensu suna fita ɗaya bayan ɗaya.
Kamar idan aka ci gaba da yin haka, me kake ga zai iya faruwa a wannan yanki na Zamfara ta ɓangaren samar da zaman lafiya?
Eh, wannan idan an ci gaba da shi ba ƙaramar nasara ba ce ba, saboda mutane suna iya fitowa su tare su kare kansu, saboda waɗannan ɓarayin da suke shiga suna halaka mutane da ba su ji ba ba su gani ba. In ya zama al'umma suna iya fitowa su kare kansu kuma jami'an tsaro su taimake su, wannan ba ƙaramar nasara ba ce ba. Tabbas idan an ci gaba da haka sai an nemi ɓarawo a wannan yankin ko ɓarayin daji an rasa. Saboda al'umma maimakon kawai su zo suna kwance suna zaune sai abin da aka zo aka yi da su, mutum ɗaya ya zo ya gargaɗa su kamar dabbobi ya wani guri da su, bai yi ba. Amma al'umma su gane ba iya jami'an tsaro ne za su zo su kare su ba, su da kansu ya kamata su tashi su taimaka ma jami'an tsaron wajen kare kawunan su da rayukansu da dukiyoyi.
Amma bayan faruwar wannan lamari yanzu wane yanayi ake a wannan yanki?
A har yanzu lafiya kalau, babu wani abu wani tashin hankali na a zo a gani. Dama sun daɗe su ɓarayin suna shan alwashin sai sun kai hari irin su Malele da Mutunji. Wannan yankunan da waɗanda dama sun yi ƙaurin suna wajen tare hari ko kuma tare kawo a kawo musu hari a waɗannan ƙauyukan ba su yarda ko garuruwa. Ba su miƙa wuya ba ko da sunan sulhu ko kuma ɓarayi su zo su yi musu wulaƙanci ko su yi musu abin da suka ga dama.
Manir Sani Fura Girke kenan, wani mai bincike kan ayyukan barayin daji a jihar Zamfara.
Yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 16 a Najeriya, haka ma a jamhuriyar Nijar. Awwal Ahmad Janyau ke gabatar da wannan shiri daga sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu a intanet a bbchausa.com hamma da karanta labaran da muka wallafa. To gaba a shirin za ku ji koken ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomi a Najeriya kan rashin biyan albashi mafi ƙanƙanta a wasu jihohin ƙasar. Tun madalla, yanzu bari mu je yankin Sahel inda Algeria da Mali suka haramta zirga-zirgar jiragen sama tsakanin sararin samaniyarsu yayin da dangantaka ke ƙara tsami tsakanin su. Algeria kuma ta kira jekadanta daga Mali da Nijar bayan ƙasashen sun jaye jekadunsu daga Algeria. A makon da ya gabata ne dai Algeria ta harbo wani jirgi mara matuƙi na Mali saboda ratsa sararin samaniya ta ba bisa ƙa'ida ba. Mali kuma ta daɗe tana zargin Algeria da wato ba 'yan tawaye mafaka a iyakokin ƙasashen biyu. Algeria kuma yanzu ta fitar da sanarwa tana mayar da martani. Ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
A cikin sanarwar manema labaran, ofishin ministan harkokin wajen ƙasar ta Algeria ya yi zazzafan martani ga gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Mali ta hanyar kiranta da lalata da kuma ke ba kan ƙa'ida ba, wadda gazawarta ta bayyana a kowane mataki: siyasa, tattalin arziki da tsaro. Sanarwar ta ƙara da cewa Algeria ta tabbatar da babbar barazana ta farko da babu shakka ga ƙasar Mali a yau tana wajen kasa ɗaukar matakan yaƙi da ta'addanci na haƙiƙa, har ta kai ga miƙa ragamar tafiyar da harkokinta na soja ga sojojin sa kai na ƙasashen waje, lamarin da masanin tsaro Abdurrahman Alkasum ke cewa bai daidai ba.
Ana iya cewa wannan abubuwan da suka faru abun asha ne ga Sahel, abun asha ne ga tsaron yankin. Kuma wanda suka ci nasara cikin wannan tahiya ita ce ƙasar Faransa. Wannan babban nasara ce ga ƙasar Faransa ta mun takon saƙa tsakanin Algeria da wannan ƙasashen, kuma babban nasara ce da ƙasar Morocco wadda dama take ta faɗuka tashin ganin cewa tsakanin wannan ƙasashen na Sahel wani abu bai faru ba na alheri, kuma niyoyin da ke da kwai na tattalin arziki ko na kasuwa ko na tsaro tsakanin ita Algeria da wasu ƙasashe, musamman jamhuriyar Niger da Nigeria, bai tabbata ba. Gaskiya ana iya cewa wani abu ne wanda ke na kuma baya ba ɗan ƙarami ba.
Algeria ta kuma mayar da martani ga ƙasashen Nijar da Burkina Faso waɗanda suka haɗa kai da ƙasar Mali a wannan lamari. Gwamnatin Algeria ta kuma yi matuƙar nadamar yadda ƙasashen Nijar da Burkina Faso suka karɓi irin waɗannan munanan kalamai da Mali ta gabatar masu. Abdurrahman Alkasum ya kuma nuna yadda wannan mataki zai iya kawo cikas tsakanin Nijar da Algeria tare da fatan ganin an magance matsalar cikin ruwan sanyi.
Niger da Algeria suna da wajen kilomita 970 na iyaka. Tabbas babba asara ce ga ƙasashen guda biyu duka. Don ya kasance wani abu ya gito wanda za ya dakatar da wa'annan manyan-manyan abubuwan da ake bisa hanya a kai da kuma bututun gas wanda zai hito daga Najeriya ya ratsa ta Niger ya shiga Algeria. Amma abin da nake da tabbas na sani, insha Allahu za a samu a cimma yarjejeniya akan wannan abu, za a samu fahimtar juna a kai. Saboda in ma biki ne ita Niger ta maida ma Mali bikinta, ina ga za a samu maslaha tsakanin Niger da sauran maƙwabtanta wanda suke da wasu manuhohi na tattalin arziki na bai ɗaya.
A ƙarshe gwamnatin Algeria ta kuma yi nadamar yin amfani da ra'ayi da kuma kira domin tuntuɓar jakadunta a Mali da Nijar da kuma jinkirta karɓar sabon jakadanta a Burkina Faso, in ji sanarwar manema labaran.
Rahoton Tchima Illa Issoufou kenan. To idan muka je Ghana, gwamnatin ƙasar ta ɗauki wani mataki na ta saƙiyar 'yan ƙasashen waje da aka samu da aikata miyagun laifuka a ƙasar maimakon gurfanar da su a kotu. Gwamnatin Ghana ta ce sabon matakin zai kare ƙasar, musamman tattalin arzikinta, daga masu aikata laifuka da suke shigowa ƙasar daga waje, musamman waɗanda ke da hannu wajen haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba ko zamba ta intanet. Ga rahoton wakilinmu na Ghana, Fahad Adam.
A lokacin da yake bayani ga manema labarai, ministan harkokin cikin gida da tsaro Alhaji Muhammad Muntaka Mubarak ya ce binciken da aka gudanar ya bankaɗo yadda wasu gungun masu aikata laifuka daga ƙasashen waje ke haɗa baki da 'yan ƙasa wurin aikata miyagun ayyuka da suka haɗa da galamse, haƙo ma'adanai ta haramtacciyar hanya da zambar intanet wato yahu yahu. Sannan ministan ya ƙara da cewa daga yanzu duk wanda aka kama za a tasa ƙeyarsa ne kawai zuwa ƙasarsa ta asali. To ko yaya masana suke kallon wannan mataki? Irbad Ibrahim wani ƙwararre ne a ɓangaren diplomasiya da tsaro.
Na farko, a ɓangaren diplomasiya, ina ga ita Ghana na taka tsantsan ne domin wanda ake zarge su aikata irin laifuffuka haka na neman ma'adinai kan haramtaccen hanya wasu ne da suke fitowa ƙasashen da Ghana ke da yarjejeniya kwararriya kan lamarin. Za ka ga wayanda ake kamawa an ce da yawanci mutan China ne, ita kuma kasan Ghana ta san kwararren alaka da ke nan tsakaninta da China. To ina ga ita Ghana na taka tsantsan ne saboda shi ina ga a lura da su shugabanninmu suke yi wanga lokaci, inda an kama mai shi, kai mai shi kotu, jan kunninsa, kai shi sarka da sauransu, za sa bata alakan diplomasiya tsakanin ita da kasan Ghana, wanda take ita karaman kasa ne in an yi comparing ta din da ita babban kasa na China.
A bayan nan dai ana ci gaba da samun ƙorafe-ƙorafe kan yadda ake samun ƙaruwar aikata miyagun laifuka musamman na zambar intanet wato yahu yahu, yayin da hukumomi ke cewa ana samun nasara a yaƙin da ake da galamse, haƙo ma'adanai ta haramtacciyar hanya. Sai dai Irbad Ibrahim ya ce wannan mataki zai iya zama koma baya ga harkar tsaro.
Idan an kama mutum da laifi aka dai ce jeka, ina ga abu biyu ne: imma mai shi ya nemi wani anya daban, imma laifin galamsey ko illegal mining ne ko internet fraud. Imma mai shi ya nemi anya ya dawo a kasan Ghana ya ci gaba da aikinsa na laifi. Don ya san in an ma kama sa ba za a yi masa wani abu, kawai ne da ce doki ledanka inanka da inanka ka koma kasanka. So mu dai muna ga kaman kan lamarin tsaro wani cikas ne kan wanga strategy ko usulubi da aka ɗauka.
To ko wannan sabon takun sakar da gwamnatin Ghana ta ɗauka zai magance ko kuma rage aikata irin wannan miyagun laifuka? Lokaci ne kawai zai iya ba da amsar wannan tambaya. Muhammad Fad Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To idan muka sake komawa Najeriya, ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomi a ƙasar ta yi gargaɗi ga gwamnatocin jihohi da dama da ta ce sun kasa aiwatar da albashi mafi ƙanƙanta na Naira 70,000 ga ma'aikatan ƙananan hukumomin. Ƙungiyar ta yi barazanar shiga yajin aiki idan har gwamnatocin jihohin na Najeriya ba su soma biyan albashin ba na Naira 70,000. Ali Haruna Kankara shine shugaban ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomin wato NULGE. Ga kuma ƙarin bayanin da yi wa Aisha Aliyu Jafar.
Kowa ya sani an yi doka ta sabon tsarin albashi a ƙasar Najeriya, wato naira 70,000, wanda shine mafi ƙarancin albashi. To amma tun da yin wannan doka har yanzu akwai wasu jihohi da muke ta fama da su, har yanzu ba su iya suka aiwatar da wannan sabon albashi ba.
Kamar waɗanne jihohi kenan?
To muna da jihohi da ɗan dama, kamar akwai irin su jihar Yobe, akwai jihar Gombe, akwai jihar Kaduna, akwai Zamfara, akwai jihar Borno, akwai Imo State, akwai Ebonyi State da kuma dai sauran jihohi kamar haka.
Kamar zuwa yanzu menene kuke gani su ne dalilan da ya sa ba a soma biyan waɗannan ma'aikata ba?
To ba rashin tausayi da kuma rashin bin doka. Domin kamar yadda na faɗa, shi maganar sabon tsarin albashi dokar ƙasa ce. So bai kamata idan aka ce ga abu ya zama doka ba kuma a ce akwai wani abu da yake kawo cikas ga aiwatar da shi. Mu dai a fahimtar mu gaskiya ba mu ga wani dalili da zai sa a ce ba a aiwatar da wannan sabon tsarin albashi a wannan jihohi ba, idan kai la'akari da irin kuɗaɗen da gwamnatoci suke karɓa a yanzu.
E to a matsayinku na shugabannin ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomi, zuwa yanzu waɗanne ƙoƙari ne kuka yi game da hakan?
Muna nan muna ta ƙoƙarin tattaunawa da waɗannan jihohi, musamman dai alhakin abin yakan rataye ne akan gwamnonin jihohi, sai kuma kamar ƙananan hukumomin da ke Abuja su ma ba su iya suka aiwatar da wannan sabon tsarin albashi ba.
Su ko muna ƙoƙari muna ta tattaunawa da su shugabannin waɗannan ƙananan hukumomi. So muna ta ƙoƙari muna tattaunawa da su, muna jawo hankalinsu domin rashin aiwatar da sabon tsarin albashin zai iya haddasa kawo shiga yajin aiki da kuma dai abubuwa inda suke ba masu daɗi ba.
Kamar ya za ka bayyana halin da ma'aikata suke ciki a halin yanzu?
Lalle kamar yadda nake faɗa, ma'aikata suna cikin mawuyacin hali, musamman waɗanda ba su samu wannan sabon tsarin albashi ba. Domin shi kanshi sabon tsarin albashin ba a iya saya musu buhun shinkafa. Ballantana ma wanda bai samu sabon tsarin albashin ba. So lallai in ka yi la'akari da halin mawuyacin tattalin arziki da muke ciki a ƙasar nan tamu ta Najeriya, so lallai ka san cewa ma'aikatanmu suna cikin mawuyacin hali waɗanda ba a iya aka ba su wannan sabon tsarin albashin ba.
Ya yanayin yadda ake biyan ma'aikatan ƙananan hukumomin a yanzu?
Akwai abin yana shan bamban, don yanzu haka akwai jihohin da ma sabon tsarin albashin nasu bai kai 30,000 ba. Akwai wanda har yanzu suke biyan 18,000. Da akwai ma jihohi irin su Borno State ma bai kai haka ba. So abin ga yanan dai, Allah shi kyauta. Muna kira ga duk wanda abin ya shafa, musamman gwamnonin waɗannan jihohi, da su diba halin da mawuyacin hali da ma'aikata suke ciki, da su yi wa Allah su yi wa Annabi su aiwatar da wannan sabon tsarin albashi kamar yadda doka ta tanada.
Ali Haruna Kankara kenan, shugaban ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomin wato a Najeriya, NULGE kenan, a tattaunawa da Aisha Aliyu Jafar. Yanzu kuma sai labarin wasanni tare da Muhammad Abdu.
Yau ne za a buga wasan farko zagayen kwata final a Champions League tsakanin Arsenal da Real Madrid a Emirates. Real ta kawo wannan matakin bayan da ta fitar Atletico Madrid, ita ko Arsenal ta yi waje ne da PSV Eindhoven. Karan farko da su fuskanci juna tun kusan bayan shekara 20, inda Arsenal ta ci ɗaya mai ban haushi a Spaniya, sannan suka tashi ɓaci a wasa na biyu a Ingila kaka 2005 da 6.
Sunana Usaini, mai goyon bayan Arsenal. Wato abin zai ba mutane mamaki. Madrid za su ɗauka, za su sha Arsenal. Arsenal kuma muna da confidence za mu sha su sosai kamar yadda muka musu lokacin da Sarki Thierry Henry yana nan.
Sunana Yakubu Kwara mai Arsenal. Wannan wasa da za mu yi da Real Madrid za mu sha su insha Allah, saboda in ka duba tarihi muna shan su. Kar su ga defender mu yana injury suna ta murna suna kamar wannan ba zai hana mu shan su ba.
Sunana Maruf Bulaminu. Magoyan bayan Real Madrid. Wasa da mu yau da mu da Arsenal da mu ba su a jikinsu, sai dama mun juma muna lemon su shekara da shekaru, sai sun yi kuka a gidansu.
Sunana Baba Abu Ango mai Real Madrid. Arsenal suna ganin kitsewa rogo tun last season nake neman su ni mai Real Madrid ban same su ba, to bana Allah ya haɗa.
Wasu magoya bayan Arsenal da na Real Madrid kenan. Daya wasan na sha Champions League idan an jima za a yi ne tsakanin Bayern Munich da Inter Milan. Wannan shine karo na takwas da za su barje gumi a tsakaninsu a gasar ta zakarun Turai, inda ƙungiyar Jamus ta yi nasara huɗu da canjaras ɗaya, ta Italiya ta ci wasa biyu. Karan farko da za su haɗu a Champions League ɗin tun bayan kaka 2022-23, inda bayan ta je ta yi nasara 2-0 a Italiya, sannan ta ƙara cin 2-0 a Jamus.
Sunana Ahmad Mai Baya. Wasan da mai yau da Inter, insha Allah finisher din bani ganin sa gaba na, duba da gidana ma da a zo. Kowa a gidansa sarki ne, kai Inter ko ba a gidanmu ba ma dan sha su.
Kuma da la gaida Muhammad Abdu, wanda kuma zai dawo a shirinmu na hantsi da cikakken labarin wasannin.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne muna tare da ku, idan kuma a shafukan sada zumunta ne za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To madalla, ko me yasa aka gaza warware rikicin al'umma a jihar Plateau? Wannan labari ne da za ku iya shiga ku karanta a shafinmu na intanet bbchausa.com.
Murƙushe masu zanga-zanga a Najeriya tauye haƙƙi ne, in ji ƙungiyar Amnesty International. Shi ma labari ne da za ku shiga ku karanta, har ma da kallon hotuna da bidiyo. Da haka muka kawo ƙarshen shirin, sai nan da minti 30 za mu dawo da wani sabon shirin. A madadin Badamasi Abdulkadir Muktar da ya tsara shi, sai kuma Ahmad Wakili da ya haɗa ni da ku, ni Awwal Ahmad Janyau ke muku sallama daga sashen Hausa na BBC.